To ko kun gane cewa yanzu addinin Musulunci ya koma addinin bautan sarakuna da kuma masu kuɗi? To ka buɗe idonka kuma ka buɗe kunnenka ka saurare ni. A wajen Wahabiyawa musamman, bai halatta ba mutlaƙan kwata-kwata duk abin da sarki zai yi maka kai talaka, adalci ne ko zalunci ne, kyautatawa ko musgunawa, danne haƙƙi ko sauke nauyi, duk abin da zai maka a rayuwar nan da duk irin taka ka da cin mutuncinka da zai yi da irin zillar da zai ɗora maka, to bai halatta ka fito ka yi masa bara'a ba, bai halatta ka fito ka ce kai baka yadda ba kuma ba za ka bi wannan tsarin nasa ba. Addinin Wahabiya musamman. Idan na ce kuma sarki, kamar yadda na faɗa ba, ina nufin har da shugabannin ƙasa akwai, tun daga sarki na zamani, tun daga sarki na gargajiya na da sarakuna wanda duk da har yanzu suna nan, sarakuna irin namu na gargajiya, har zuwa sarakuna na bature, shugabannin ƙasa da su gwamnoni. Da haka duk abin da sarki ya yi to daidai ne, naka ne ka yi biyayya. Duk abin da sarki ya ce maka to laziminka ne ka yi. Wannan sarkin kuma ba dole ba ne sai in ya zama adali kuma wanda musulunci ya dame shi. Suka ce ma ko da shi ɗin yana fajirci, kai ko da za a ringa nuna wannan sarkin ko wannan gwamnan ko wannan shugaban ƙasan a talabijin 24 hours yana zina da mata kala-kala, to wannan ba sha'aninka ba ne. Lazim ne a duk da haka kai masa biyayya, ko yana shan giya ko yana caca, to lazim ne kai masa biyayya. Kuma wai shine waliyu Amurka, wai waliyu Amurka kenan, wannan shine majibancin al'amarinka. To tambaya, idan har addinin musulunci ya zama haka, ina so a bambance min, a tantance min abin da ya bambanta addinin musulunci, zuwan addinin musulunci da kuma zamanin jahiliya da kuma kafin zuwan addinin musulunci. Saboda a lokacin jahiliya shine lokacin da mai ƙarfi shi ke da daman yayi abin da ya ga dama. Ƙarfin nan ko ya zama ƙarfin jiki ko ya zama ƙarfin kuɗi ko ƙarfin mulki. Idan kai ka fi maƙocinka ƙarfi, to ko da mata ne ma ba dukiyarsa ba kadai, za ka iya mazge shi, ka buge shi, ka ce ka ƙwace dukiyarsa kaza daga yau, na ƙwace matanka kaza daga yau, ko matarka wance daga yau, kuma shi kenan ta kwata saboda ka fi ƙarfin shi yanzu. Haka zalika kai ma in ka ƙara gaba da wani zai ga matarka ta burge shi, in yana da ƙarfi zai buge kai a ɗauke ta, kuma ta zama tashi daga nan. Shi ma sai in kuma ya gamu da gamansa. To yaushe addinin musulunci ya bambanta da wancan zamanin kenan? Ya bambanta ne da sallah ko da azumi ko da zakka ko da haji? Daga ƙarshe dai addinin da ya koma har wala yau ya fifita masu ƙarfi, ya zama babu adalci kenan, babu adalci. To abin da ya sa na ce addinin musulunci yanzu an maida mana shi ya zama addinin bautan sarakuna da masu kuɗi shine kai ba ka da zaɓi a rayuwanka matsayinka na talaka wanda ba ka da mulki matsiyaci. Kai abin takawan sarakuna ne su wuce, kuma lazim kai biyayya. Kuma wannan fa da sunan addinin musulunci ne, da sunan addinin musulunci ne. Tsakani da Allah, kai kana ganin yanzu a rayuwarmu ta yanzu wayayyen addini, ko kuma in ce musamman addinonin da suka fi shahara a yanzu a duniya, ka gaya min addinin da zai yadda maka da zaluncin azzalimi, ya ce maka tunda yana shugaba duk da azzalimi ne amma lazim ka bi shi. Ka gaya min addinin da zai yadda maka da wannan, ka gaya min shi. A lokaci guda za a iya cewa to ai baka da ƙarfin da zaka iya ja da sarki. In juwa shi sarkin yana samuwa ne da babu mu. Sannan ka gaya min waɗanda suke kewaye da shi su suwaye, waɗanda zai ba ma umarni su kama ka ko su yi maka wani abu, su ɗin suwaye? Duk talakawa ne irinka. To ashe talakan kai ne sarkin, amma kuma da ƙarshe kai ne bawa. Taya? Akwai hikima? To ashe idan har kai ne sarki kuwa, kuma sarki ya zama sarki ne domin kai ko saboda kai ko ta sanadinka, to ashe kana da damar ka janye wannan sanadin ya koma zikau, sannan kuma kana da daman ka ba mu wani sanadin shi ya koma madadinsa. Wanda ina so mu gane wani abu dai shine, shi fa wannan harkar sarkin ba fa addinin musulunci ya zo da shi ba. Duk wanda ya ce maka addinin musulunci shi ya zo da sarauta, ka ce na ce ƙarya yake yi. Duk abin da annabawa suka yi a duniya, Duk abin da annabawa suka zo suka yi a duniya ba sarauta ba ne, sun zo sun yi da'awar a bauta wa Allah ne shi kadai. Kuma sun yi hukunci tsakanin mutane da adalci da gaskiya ba tare da fifiko jin cewa wannan mai kuɗi ba ne, don haka in yayi zina shi maimakon jifa a bulala za a masa, ko kuma maimakon bulala a sai a dan dungure, sai a dan zungure kan shi kawai shikenan, saboda shi mai kuɗi ne, mai talaka talaka kuma a zane shi. Ba su irin wannan zaluncin ba. Sun gudanar da mutane ne daidai wa daida, hatta a cikin mu'amala ba su bambanta kansa da sauran mutane ba. Haka annabi baya jin cewa shi annabi ne sai ya take haƙƙin wani. Sannan bai ɗauka annabtan sarauta ba ne. Ita da kanta annabtan bautar Allah ne suka ɗauke ta, kuma Allah suke mabauta. Da haka ba wani annabin da ya kawo sarauta. To me ya sanya kuma zai zama sharaɗi ne na lazimin ka bi sarauta a wannan zamanin namu? To ya kamata mu farga, mu buɗe idanunmu. Yaudarar da ake mana ba ta isa haka ba. Ya kamata a ce zamanin ire-iren waɗannan ƙarerakin da renin wayan a ce sun wuce. Shekara dubu nawa? Dan Allah dan annabi, shin wai mu ɗin mu ne? Mutane ne muna gani ko muna ji ko dai ba ma gani? Ya kamata mu san wannan. In muna gani muna ji, to me ya sanya za mu sa hannu a rami a cije mu, mu ciro, mu hura, sannan kuma mu ƙara maidawa? Muna da hankali kuwa? An ce ba a cizon mumini so biyu a rami ɗaya, amma mu an cije mu so dubu nawa? Haka za mu mutu, jikokin jikokin mu duk su yi wannan bautan, kuma wai da sunan addinin musulunci. Wa ya gaya muku ana mu wani biyayya ƙarƙashin zalunci? Eh? Wa ya gaya maka ana mu wani biyayya ƙarƙashin zalunci? Ba a yi. Dan zalunci saɓa wa Allah ne. Zalunci saɓa wa Allah ne. Ka taimaki mutum ma ka hana shi ya yi zalunci, ka taimaki mutum wajen hana shi yin zalunci taimako ne. Mutumin da kake bi bashi, ka dame shi domin ya biya ka bashin ka, in ka san ba za ka yafe ba, ya ɗauki bashin ka ya dame ya biya ka, taimakonsa kai ko da ya ji haushin ka a duniya. To me yasa ba za a dakatar da zaluncin wanda suke zalunci ba? A taimake su, a taimaki al'umma kuma. Amma saboda wa'inda suke zuwa suna kawo muku irin wannan labaran, su suna amfanuwa a duk matsaltsalin da za ku fada, a duk yanayin da za ku shiga, su mustasnat ne, wa'inda su an keɓe su, ba sa cikin wa'innan, ba sa cikin ku. A jiki ne suke cikin ku, su zo suna gaya muku, amma a haƙiƙani suna tare da wa'incan ne, su ma wa'incan ne ba ku ba. Domin suna lasowa, suna ansowa daga wajen.
To kai tun da kai banza ne, ka ci gaba da zama ana rena maka wayo. Dan haka ya kamata mu buɗe idonmu, mu buɗe idonmu da kyau. Allah ya sa mu dace.